Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun tafiyar siyasan jam'iyyar NNPP, ya ƙalubalanci 'yan siyasan Najeriya, inda ya wani faifan bidiyo ya bayyana cewa a cikin wata hira da aka yi da shi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasar nan wanda suka yi aikin da aka tabbatar da cewa aikin ya aikatu, wato sun yi aiki tsakani da Allah, sun yi kuma aikin da ya amfani al'umma. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ko da ake cewa in yi wa Peter Obi. Ni ban da matsala. Amma kawo criteria. Ba mu ne ba mu da ilimi ba, ba mu ne sun kowa na rena mu. Ni yayansa ne yayan siyasa. Kuma duk abin da aka ɗauko sa da ilimi ina sa ma yana da PhD. Yau riƙe mukamai ba irin mukamai ba. Performance kuma ma aikin ba iri ya su. Mun ce a kawo wanda ke cewa mutum da ce kawo kai menene criteria da ake yi masu. Saboda haka an zo ba za a ce a kawo criteria. Ai hankali muke ake ko. Kuma wannan jam'iyya ai muke jira ba kamar PDP ba ce duk muka zo muka haɗu su ko APC kawai shi kenan mutum zai ta kare. Za ka muna nan muna jira kuma shi muke magana da kowa, amma duk abin da za a yi.
Barka da dawowa. To a halin gaskiya yanzu jama'a da dama, musamman ma al'ummar jihar Kano, sun gaskata maganan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, domin a tarihin gwamnonin da suka yi ba a taɓa yin wanda ya aikin a zo a gani kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ba, wanda hakan ne ya tabbatar da gaskiyar abun da ya faɗa. Sannan kuma mu muna yi wa Kwankwaso fatan alkhairi da duk wani ɗan siyasan da yake ƙoƙarin taimakon talakawa, Ubangiji Allah ya bashi nasara da sa'a. To anan muka karkare labarun, kar ku manta ku yi following ɗinmu domin samun update a irin wannan lokaci da ɗumi-ɗumi. Na gode sosai.